A daidai wannan lokaci akwai muhimmin bayani da nake so in yi yanzu, musamman zuwa ga mabiya wannan shafi na babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Muna ma kowa da kowa fata alheri, muna ma kowa da kowa wato ainihin gaisuwa na musulunci. Akwai ɗan tsokaci da nake so in ɗan yi game da sha'anin cece kuce da ake ɗanyi, duk da mafi yawancin ayyukanmu ayyuka ta ruguza shibohin Abdul Jabbar, mafi yawancin abubuwa malamanmu sun ɗauki ragamar abubuwa da yawa. Illa iyaka inda muka ga akwai ƙarin bayanin da ya kamata mu yi a matsayinmu da ɗalibai masu tasowa, muke ɗanyi game da wasu matsaloli wanda mun yi karo da su. A jama'a, kamar yadda kuka, ina so ku lura da wani abu. Na farko, bayan hana zaman muƙabala da Abdul Jabbar, ko in ce dakatar da zaman muƙabala zan ce, domin akwai yiwuwar ta iya tasowa, za a iya cewa an yanka ta tashi. Akwai yiwuwar ta iya tasowa nan gaba, amma akwai abin da ya kamata mutane su lura da shi bayan hana wannan zama ko dakatar da wannan zama da za a yi. Na farko, ina so ku lura da wani abu. Tunda aka yi ba da shelar cewa an dakatar da zama, har yau, har yau mai kamanta yau, rana mai kamanta yau, na farko ba fa ku ji wata comment ko wani abu da Abdul Jabbar ya faɗa game da wannan dakatarwa, bai ce komai ba har yau. To wanda ya kamata mai tunani ya tunanin cewa me ya hana Abdul Jabbar yin magana na dakatar da zaman muƙabala bayan shi yana daga cikin mutanen da suke matsawa akan a zo a yi wannan zaman. Illa iyaka mu da ake cewa mun nuke mun gudu, mu ne kaɗai da aka hana zamar muka fito muka yi maganganu cewa ba mu ji daɗi ba, amma kakaf ɗinsu ba wani daga cikinsu wanda ya fito ya yi magana game da wato ainihin hana wannan zama. Wanda za ka gane cewa wannan abin da muke zargi akwai lauje cikin naɗi game da hana wannan zama. Me ya hana Abdul Jabbar yin maganganu game da wato ainihin wannan zama da aka dakatar? Illa iyaka malamai ne ko na Tijjaniya da Izala suka iya zama suka yi magana, suka kuma nuna alhininsu na hana wannan zama. Wannan shine zai ƙara tabbatar maka da cewa lalle mutumin nan, na farko akwai alamu na hana zaman, akwai maƙarƙashiya wacce take da alaƙa da shi. Na biyu, akwai alamun da yake nuna cewa dama wannan azababbiya da yake da nuna cewa ya isa a zuwa ya zaman, ƙarya yake, ba iya zaman zai yi ba. Wannan shine ke ƙara tabbatar maka da wato ainihin abin da muke so ku gane dangane da wannan mas'alar. Wannan shine. Sannan bayan haka, ina so mana tunasarwa, Shekul Islam bin Taimiyya ya wato ainihin yi wani magana cikin Majmu'ul Fatawa, ya yi wata magana mai mahimmanci ke cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala yana nufi ya ɗaukaka addininsa, abin da nasa nake so jama'a su fahimci wani abu ƙarƙashin wannan maudu'i da nake so in ɗauko, ba dogon bayani zan yi ba, amma ina so ku lura a cikin 'yan ƙanƙanin bayani, kamar yadda annabi yake cewa khairul kalam ma qalla wa dalla. A cikin 'yan ƙanƙanin bayanin nake so idan gade da wannan mas'alar shine, idan kuka duba Shekul Islam bin Taimiyya ya yi magana yake cewa idan Allah yana nufin ya ɗaga addininsa, to yakan jarabci addinin da mutanen banza wajen sukan addinin da target da kai ma addinin har sai Allah ya ɗaga darajar addinin. Tsananin sukan Bukhari da Muslim a yau shine ya kai matakin da Sahih Bukhari da Muslim ya zamanto asahhul kutub ba'da al-Qur'an ko asahhul kitab ba'da al-Qur'an. Wato Sahih Bukhari ya zamanto mafi ingancin littafi bayan Alqur'ani mai girma. Ana ina so in kunna wani sauti na Abdul Jabbar wanda zan iya cewa garin tone-tone kaza ta tono wukar da za ta yanka ta. Ina so ku lura da wasu maganganu nashi da kyau, sannan ina so kowa ya nazari kan wannan maganganun da Abdul Jabbar ya yi cikin wannan bidiyon da na zakulo, wanda su wayanda suka sa ba su san matsalar da bidiyon da za ta ja mashi ba, yasa suka je suka saki bidiyon a shafin su. Amma da na yi nazari da kyau game da bidiyon, na hararo wasu abubuwa da yawa dangane da mas'alar da ke tafiya na rikicin sukal Bukhari da Muslim.
Barin baku da sautin domin ku ji abin da yake faɗi, sannan mu yi sharhi kan abin da ya faɗa, mu gane ina ya dosa kuma me yake nufi da wayannan maganganun nasa. Bari mu baku da shi.
Ce kullum mudulin sai ka faɗuwa ya faɗi kullum mudulin da sun ce kullum mudulin ku ce wa ya faɗi ta, kan ku ɓata lokaci. Duk da ina ba ku shawara ku dinga juriya, ku yi cikin hikima. Kamar da na sha faɗa muku, ku kanku ba dan na ja ku ta hikima ba da tuntuni kun gudu. In kuka ja mutane girir shekarar ka nawa kan a zo nan gun, wanda a ranar ya fara ji shi kullum tunzura shi ake, Abdul Jabbar tsinannen Allah, Abdul Jabbar makaryaci, Abdul Jabbar makiyin sahabbai, Abdul Jabbar dan kwangila, Abdul Jabbar dan barandan Shi'a, abin da yake ta ji kenan. Kuma bai taba jina ba, yana jin murya ta neman tsari yake. Wannan akwai buƙatar bazamammiyar dabba ce ka lallaba ta. Ka ce za ka kai shi matakin da kake shekara 15 ko 20 kana bina, ba kai masa adalci ba. Bi shi a hankali, yi dabara ta dabara har ya fara jina. Da a hankali har ya zo gun. Da yawa in an faɗe ni da a cikin kosu suna zagina, amma yanzu ga su suna fansata da ransu, saboda sun gane ni gwal ne da za a adana, ba abin da za a yaƙa ba ne. Amma ba rana ɗaya lokaci ɗaya kuka zo gun ba, tsakaninku da Allah. A hankali aka yi haka, sai kun yi haƙuri. Da shannan shekara 1400 jijiyar sana tafiya a ƙarfi. Ai mun yi sauri ma, ku yi a hankali, ku daina zafi, ku na ta gaya muku wannan, ku dinga bin abin da hikima. Wallahi da yawa ba su gane ba ne. Da sun fahimci wannan abubuwan inda nake fito muku da su, za su zo nan a fanshe ni da su, a kuma fanshi wannan gaske. Wanda zai ku kona ko ku je ku karya ko ku je ku fasa, za su gaggaura man mari. Amma mu ba a hankali, a hankali, a hankali, ba lokaci guda ba. Ku fahimci wannan. An jujjuya, an musu ƙarairayi, an musu ƙarairayi, sun hau kai lafiya na sake. Kuma da an tashi magana sai a ce muku wai duk malamai suka haɗu, ina malamai suka haɗu? Kun karkashe waɗanda ba su bi ba, kun hana su magana. Da a gani ka ce na zo ma da bakon abu. Ta yaya, ta ina? Bakon abu a Musnad, bakon abu a Musannaf, bakon abu a Bukhari, bakon abu a Muslim, kuma bako. A'a, an zo maka da bakon ilimi da baka yi karatu ba, yanzu ake biya ma. To bakon abu ne a gunka, baka da ikon hana ni, yanda ban da ikon hana ka ci gaba. Amma wallahi ba zan tafi a wannan tsarin na wannan munafuncin ba. Zan ci gaba da bayanin abin da Allah ya nuna mun. In ya zama laifi ko dole sai an bi wancan layin, to a shirye nake sai in ja baki na in shiru. Ai dubbai miliyoyi sun yi wannan shirin, dama ai haka ake yi, haka ji tsoro kai shirin, sai daga baya a ce ai dai an haɗu. To yaushe kuka ba mutane yanci suka yi magana? Kuna kashe su, kuna yanke harasansu, kuna datsa agararsu, kuna binne su da rai, duk suna nan a littattafai. An yi ko ba a yi ba? Dan a ƙarshe ku zo ku ce an haɗu, haɗuwar da aka yi ta ƙarfi da yaji, duk wanda ya saba kun kashe shi, kun hana shi yancin magana. Dan a ƙarshe ku zo ku ce malamai sun haɗu, malaman nan duk siyan su aka yi. Ni kaɗai, saboda jahilai ne su. Kun bar su sun yi magana masu ra'ayin irin nawa, kun kashe na kashewa, kun datsa na datsewa, kun ɗaura na ɗaurewa, kun halaka na kun siyi wasu. Wasu sun ji tsoro sun yi shiru. Ni abinda naga zan iya kima shi naga zai fidda ni gun Allah, abinda na san zai ƙwace ni gaban Allah shi zan faɗa. Kana da yancin ka je kowa ta su tafi shi. Wallahi waɗannan abubuwa Allah ya nuna su, ba zan ci amanar annabi ba alayhi salatu wassalam, zan iyar da su yanda na gansu. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Subhana rabbika rabbil izzati amma.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ina ji za ku iya fahimtar maganganun da Abdul Jabbar ya yi, wanda ina so in ɗauko nukuta na farko da ya fara magana a kai, sannan ku fahimci me yake nufi.
Me kuma ya nufa, me yake so ya ɗora ɗalibansa a kai a wa'annan jan hankalin da yake. Yanzu bari ku ji wani kuɗin farko da ya magana a kai game da adalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari ku ji.
Kuma yanzu ka ce kullum mudulin, sai ka faɗi wa ya faɗi kullum mudulin. Da sun ce kullum mudulin, ku ce wa ya faɗi ta, kan ku ɓata lokaci. Duk da ina ba ku shawara ku dinga juriya.
To kun ji yana magana akan abin da ya shafi an ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum udul, dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su adalai ne, dukkan su adalai ne. Ba ana nufin ba wai muna cewa ma'asumai ba, a adalai. In an ce adali shine mutumin da ya zamanto cewa alkhairansa ya rinjaye sharransa. Idan ka kasa alkhairansa 100, yana da kashi 80 na alheri, sauran ne a iya ci akwai zilliya da tuntuɓe na rayuwansa. Wanda ko a jarabawa aka zo aka ce wane ya ci kashi 80, ya faɗi kashi a cikin 100 ya ci kashi 80, wannan ya riga ya wuce. Ko a cikin 100 ya ci kashi 70 ya wuce. Ko a cikin 100 ma ya ci kashi 60 ya wuce. Bare a ce ma suna da kashi 80 ko kashi 90 cikin rayuwansu da adalarsu. Yana tambaya yana cewa cikin sahabban nan da ake cewa kulluhum udulun, wa ya faɗa? Wanda za mu ce maka ya faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah da kansa ya ba da shaidan cewa sahabbai udul ne, domin ya tabbatar da hakan a cikin ayoyi da yawa wanda yake tabbatar da adalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sifar su wanda shine yake tabbatar maka da adalar su. To kamata ya buɗe ma mutane bayanan da yake, sai ya kama ganin a dunkule domin ya susutar da hankalin mabiyansa, ya wawantar da hankalin da yake ba karatu suke yi ba. Tunda an faɗa ya ce wa ya faɗa. Na farko ka je ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me Annabi ya faɗa game da sahabbansa? Sai ce wallahi ba na tsoron, la akhafu an tushriku ba'di, ba na tsoron ku yi shirka bayana, yake gaya masa sahabbansa, saboda ya yadda da amincinsu da imaninsu da yaddansu da Allah da tawakkalinsu Allah. Yake cewa shi ya yadda cewa sahabbansa ba za su yi shirka ba bayansa. Kuma duk inda za ka je Kur'ani idan ya kawo bayani kan masu imani yakan kawo sahabbai ne a nan ba na farko. Wannan misalin ka duba cikin Suratul Fathi, aya ta ƙarshe da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai ce ruhama'u bainahum, wa'inda suke tare da Annabi. Duk wanda ya ji an ce wallazina ma'ahu, wanda suke tare da Annabi, ya san waye wa'innan, da wa ake magana, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ashidda'u 'alal kuffar, suna masu tsanani daga kafirai, ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan, har inda ya dire yake cewa adallahu allazina amanu wa amilus salihati. Allah ya alƙawari ga masu imani wanda suka aikata aiki na ƙwarai, minhum daga cikin jinsin sahabbai, minhum maghfiratan wa ajran azima. Wanda yake tabbata maka ayoyi ne da yawa da suka nuna adalan sahabban nan, suke tabbatar da imaninsu da tawfikinsu da yawa, tunda Allah ya tabbatar da cewa taimakon ma Annabi da yayi da sahabban ne Annabi ya samu nasara, tunda yake cewa wato ainihin huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah subhanahu wataala shine ya ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nasararsa da kuma mu'mine. Kaga wannan yana ƙara tabbatar maka da adalar sahabbai, kasancewansu masu taimakon Annabi ne wajen yada addini, da ayoyi da dama wanda ba za su misaltu wajen haka. Amma wannan hadisin na kama ka je ka duba ta da kyau, ku duba ta da kyau, dai tabbatar maka da cewa Annabi yana ya aminta da sahabbansa bayansa, tunda ya ce la akhafu an tushriku ba'di, ba na tsoron ku shirka bayana. To duk wanda kam Annabi ya ce baya tsoro ya shirka bayansa, ka zo ka danganta masa rashin adala, a ce wa'annan sahabban ka zo ka ce wai dukansu. To me yasa wai me yasa ya zamanto cewa a koda yaushe ba kwa zakulo alherin wayannan mutanen? Kai ka ce ba su taba alheri ba a rayuwarsu. Madadan akwai hadisai da yawa da suke tabbatar da alheran sahabban nan, me yasa ba kwa yawan hadisan? Sai abin da ya shafu a ko wata ko shubuha a rayuwarsu wanda kowa na iya samu wannan zilliya. Mu a wajen mu sahabbai suna da adala, dukkan su adalai ne, amma ba ma'asumai ba. Wanda ko kuma tunaninku yadda kuke fassara adalar a matsayin isma ce, mu kuma muna kore isma, kamar yadda suke tabbatar ma Sayyidina Hassan ko Hussein ko Nana Fatima da isma, wanda kuma muna korewa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai wanda yake da isma, kamar yadda Fazal zai faɗa yake cewa wato nabiyyun karimun ma asaqat rabbahu. A taƙaice idan ka duba wannan nukuda ta farko, yana nuna masa cewa wa ya faɗa cewa sahabbai dukansu udul ne. Yanzu shi abin farin ciki ne Ka ba shi labarin cewa sahabban annabi ba adalai ba ne, sahabban annabi ba mutanen kirki ba ne. Shi abin farin ciki ne a wajen shi, tunda yana tambaya ka mishi huddan da ya ce waye ce sahabban annabi udul ne. To zai mu ce maka Allah da manzansa su suka faɗa kuma babu ja. In kuma kana da dalilin da yake kore adalar sahabbai, zuwa za ka yi ka baje shi ka kawo. Ba wai za ka zo kana tambayan cewa wa ya faɗa cewa sahabban nan dukkan su huɗu ba. Wannan shine magana nake so ku fahimta, amma gabar da nake so ku fahimta ba a zo wajen ba, ku saurara da kyau ku ji.
Ku kanku ba dan na ja ku ta hikima ba da tuntuni kun gudu. In kuka ja mutane girir, shekarar ka nawa kan a zo nan gun? Wanda a ranar ya fara ji shi kullun tunzura shi ake, Abdul Jabbar tsinannen Allah, Abdul Jabbar makaryaci, Abdul Jabbar makiyin sahabbai, Abdul Jabbar dan kwangila, Abdul Jabbar dan barandan Shi'a. Abin da yake ta ji kenan, kuma bai taba jina ba, ko yana jin murya ta neman tsari yake. Wannan akwai buƙatar bazamammiyar dabba ce ka lallaba ta. Ka ce za ka kai shi matakin da kake shekara 15 ko 20 kana bina, ba kai masa adalci ba. Bi shi a hankali, yi dabara ta dabara.
To wannan salon da kake gana a Dubai ya ɗauka salo ne na yaudara. Shine yana gaya ma mutane cewa wannan dai kalmar ta Allah. Shi yasa ka san shi mutumin da yake kan ƙarya ba wai zai gaya maka cewa yana kan ƙarya ba ne, amma shi da kanshi ya san ƙarya yake kai. Amma me suke yi? Wato suna yi ma ƙaryar ado ne da gaskiya, sannan suna aran usulubi ta masu gaskiya. Wannan kowa ya sani irin wannan usulubin da yake magana a ban mutane a hankali, a waye hikima, usulubi ne na ahlus sunna. Dan kwata kwata ba ma su san da wannan ba su. Amma tunda sun fahimci usulubi ne na ahlus sunna, wanda kuma usulubin na ci ana samun nasara, mutane na fahimtar addini ta hikima, to su ma bari su yi amfani ta hikima. Kamar yadda za ku ga mutanen da suka je wajen Abu Talib suna gaya masa cewa ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina wa'azin nan. Amma mai Qur'ani ya haikaito mana cewa suka yi, wato ainihin wan talaq al mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Ku yi haƙuri game da bautan allolinku da kuke yi. Kaga a nan hikima suke amfani da shi domin su jawo mutane ko kuma su tabbatar da kansu cikin bautan gumaka. Haka illa iyaka irin wa'annan kalmomi kalimatul haqq ne, kalma ce ta gaskiya, amma mutanen banza suke amfani da ita zan su cimma manufarsu wajen yada shari da fasadi a doron ƙasa. Wannan shine abin da nake so jama'a su fahimta dangane da wannan kalmar da yake amfani, a bi mutane a hankali. Shi kanshi ya san wannan magana tana rushe maganganunsa da yawa. Yau zai iya cewa a bi ku hankali, gobe ya dura muku a shari'a. Yau zai iya cewa a bi ku hankali, daga wani bidiyo yana cewa duk wanda ya zo Baharul Atlas ne ko menene wa mutuwa dashi, duk wanda ya zo wajen inda library sa yake a danne shi a yanka. Ya faɗi wannan magana. Sannan ga bidiyoyi da yawa inda yake dura a shari'a da zagi zuwa ga wasu malamai da sauransu, wanda bai jin kunyan Allah, bai jin kunyan manzo Allah, a jikin masallaci ya dura a shari'a. Amma a nan kaga yadda yake yana so ya isar da wata manufa tashi tashi an ci, yana cewa abu mutane a hankali, ai hikima ce, hikima ce, hikima ce. Jama'a ku fahimci wannan abin da kyau. Gabar da nake so in je ban zo ba, ita ce nake so in rufe da ita. Gaban na nan, ku yi haƙuri, ga bayanin.
Da a hankali har ya zo gun. Da yawa in an faɗe ni da a cikin kosu suna zagi na, amma yanzu ga su suna fansata da ransu, saboda sun gane ni gwal ne da za a adana, ba abin da za a yaƙa ba ne. Amma ba rana ɗaya lokaci ɗaya kuka zo gun ba, tsakaninku da Allah a hankali aka yi haka, sai kun yi haƙuri. Da shannan shekara 1400 jijiyar sana tafiya a ƙarfi. Ai mun yi sauri ma, ku yi a hankali, ku daina zafi, ku na ta gaya muku wannan, ku dinga bin abin da hikima. Wallahi da yawa ba su gane ba ne. Da sun fahimci wannan abubuwan inda nake fito muku da su, za su zo nan a fanshe ni da su, a kuma fanshi wannan gaskiyar da su. Wanda zai ce ku je ku kona, ko ku je ku karya, ko ku je ku fasa, za su gaggaura min mari. Amma mu ba a hankali, a hankali, a hankali, ba lokaci guda ba. Ku fahimci wannan. An jujjuya, an musu karairayi, an musu karairayi sun hau kai lasiya ma ma ibn Asakir. Kuma da an tashi magana sai a ce muku wai duk malamai sun haɗu, ina malamai suka haɗu? Kun karkashe waɗanda ba su bi ba, kun hana su magana. Irin yadda
To ku ji wannan kalma, wannan gaban nake so jama'a da kyau ku ji ta. Akwai abin da nake so in gaya muku. In an yi magana cewa idan an yi magana sai ku ce malamai sun haɗu, bayan kun kakkashe malaman kun hana su magana. Ka ji da kyau, ina so in ya gama kaiwa gabar ya dira, ni kuma sai in hau, sai in nuna maka abin da yake so isar mutane a nan. Kuma zan gaya maka da misalai Dan ka gane abin da muke so mu nuna muku. Kar ku tsammanin malaman suna za su ci amanan ku, wallahi gaskiya muke gaya muku. Duk wanda yake ganin cewa hayaniya ce, wallahi na rantsi da Allah ka tafi daga nan har bangon duniya, na rantsi da Allah sai ka tadda gate ɗin ƙarshe a kulle yake, ba za ka samu isa zuwa ga hanyar tsira ba. Wannan shine abin da nake so ku fahimta. Da haka ku fahimci wannan kalmar da kyau, bari mu
Allah ya tsare ni ba da tuntuni sun ban goma na tafi na daina magana. Abin da suka yi ta yi kenan tun a wancan lokacin. Kun bari an yi magana ne ya kuke cewa malamai sun haɗu. Sai in mamakin yadda aka yi zama bakon abu, ina cewa a duba Musnad a buɗe a ga abu ya zama bako. In bako ne bai dace a buɗe Musnad na Ahmad dan Hanbali shekara 1200 a gan shi a ciki ba. Ko musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba a buɗa a gani, ka ce na zo ma da bakon abu. Ta yaya, ta ina? Bakon abu a Musnad, bakon abu a musannaf, bakon abu a Bukhari, bakon abu a Muslim, kuma bako. A'a, an zo maka da bakon ilimi da baka yi karatu ba, yanzu ake biya ma. To bakon abu ne a gunka, baka da ikon hana ni, yanda ban da ikon hana ka ci gaba, amma wallahi ba zan tafi a wannan tsarin na wannan munafuncin ba. Zan ci gaba da bayanin abin da Allah ya nuna mun. In ya zama laifi ko dole sai an bi wancan layin, to a shirye nake sai in ja baki na in shiru. Ai dubbai miliyoyi sun yi wannan shirin, dama ai haka ake yi, haka ji tsoro kai shirin, sai daga baya a ce ai duk an haɗu. To yaushe kuka ba mutane yanci suka yi magana? Kuna kashe su, kuna yanke harasansu, kuna datsa agararsu, kuna binne su da rai, duk suna nan a littattafai.
To yanzu wannan maganar da nake so ku fahimce ta da kyau, wannan gabar da ya sauka to zan hau. Ya ce yaushe aka bin malamai ma suka yi magana a kai bayan ana kakkashe malaman, ana binne su da rai, ana yanka agaransu, ana kaza ana kaza, an hana su magana, sannan za su tsorata ka, sannan in ka ji tsoro kai magana, daga baya sai a zo a ce malamai sun yi ittifaki sun haɗu. Abin da yake nufi shine yanzu idan kun duba akwai alwadda'una kathirun, akwai alwadda'una kasirun min akabiri, wato min akabiril, wato ainihin mashhurin, min akabiril mashhurin. Akwai wanda zaka same su wanda suka a ilmul hadisi zaka samu akwai wanda suka daddora hadisan ƙarya mawdu'at domin isar da wata manufa don yaɗa sharri da ƙarerai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda a baya na taɓa kawo wannan misalin kuma zan sake kawo saboda ya kawo bayani akan gaba cewa malamai an kakkashe. Zan gaya muku wasu malaman ne aka kashe. Shin malaman da yake magana ko kuma kenan yana so ya tabbatar maka idan mun ka maka malaman da aka kashe, to sai ya tabbatar maka da cewa waye Abdul Jabbar kuma waye yake bi kuma su waye magabatansa. Wannan yana tabbatar maka da cewa ba wai bai da magabaci ba ne, yana da magabata. Magabatan nan su ne waɗanda suka yi nufin rusa addini da Sayyid Bukhari, Allah ya tona asirinsu, aka yi sa'an kashe su. Akwai zindiƙai da yawa wanda suka yayyada ƙarerai domin hakaito abubuwa da ƙarere su danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda babu shi, ma anzalallahu biha min sultan. Na farko baran baku sunan mutum ɗaya wanda magabacin Abdul Jabbar ne da yake cewa an kashe. Na farko akwai Muhammad bin Sa'id al-Maslub wanda Abu Ja'far al-Mansurin ya kashe shi, wanda ya ƙirƙiri hadisai da yawa ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin hadisan da ya ƙirƙira ya jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin ana khatimun nabiyyin la nabiyya ba'di illa an yasha Allah. Ni ne annabi ya ce ni ne cikamakon annabawa, babu annabi bayana sai fa yadda Allah ya so. Wannan yana daga cikin hadisin da Muhammad bin Sa'id al-Maslub ya danganta ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin wanda Abu Ja'far al-Mansur ya kashe shi. Da kaga kenan maganin da yake cewa malaman an hana su, wasu malamai ne Abdul Barr ke cewa an hana su magana, su ne irin Muhammad bin Sa'id al-Maslub, su ne magabatan Abdul Jabbar. Kenan wa'innan masu danganta ƙarerai da hadisan ƙarya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kalifofin baya suka yaƙa aka kashe su, su ne magabata Abdul Jabbar da yake cewa an hana su magana. Domin ya kama ganin a dunkule ne, in kuma wani yana ganin cewa ba haka ba ne yana iya fitowa, mu zuciyarmu a buɗe yake kamar bayanin da in mun san gaskiya ne karɓa za mu yi. Mu na hana atba'u dalil ne, aina ma malam Namil, duk inda dalili ya garkata mu ma za mu karkata na.
Wannan na kawo muku na farko kenan ko Muhammad, wato Muhammad bin Sa'id al-Maslub, wanda ya danganta hadisi na cewa ana khatimun nabiyina la nabiyya ba'di illa an yasha Allah, babu annabi bayana sai yadda Allah ya so. Kenan nan gaba a iya samun wani annabi kenan nan gaba. Kaga kenan ana neman a rusa addini, kamar yadda Saja ta ce ita annabiya ce a lokacin zamanin su Khalifa Abubakar. Aka ce baki ji annabi ya ce la nabiyya ba'di ba, annabi ya ce babu annabi bayana ba? Ta ce ai naji, bai ce la nabiyyatu ba'di ba, babu wata annabiya bayana. Annabi ya ce, bai ce annabiya ba. Yana iya nu'i sai ta kafa hujja cewa yana iya yiwa a samu ba annabiya bayan manzon Allah. Kaga yadda suka dirketa addini, suka so su karkatar da addini, su dulmiyar da addinin musulunci. To su ma anan kaga Muhammad bin Sa'id Maslub nan ya buɗe wata ƙofa ne da yake so ya ruguza da'awar manzon Allah, tunda ya ce babu annabi bayana sai yadda Allah ya so, ya ce annabi ne ya faɗi wannan magana. To wannan idan ku duba wanda Imam Zahabi ya faɗa cikin Almuguni fi Du'afa, ya faɗa a cikin bayani wanda ina ga ya kawo shi a cikin juzu'i na 6 a shafi na juzu'i na 6, ina ga a shafi na 5553 ya kawo wannan bayanin. Sannan baran kawo muku mutane wato wanda shi Muhammad bin Sa'id al-Maslub ya wato ainihin danganta wannan hadisai da dama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin rushe hadisi, wanda ya ɗora hadisai masu yawa wanda ya danganta sai ce hadisin marfu'i ne. Hadisin Anas ya kirkiro hadisi da yawa na Anas sai ce hadisin marfu'i ne. Sannan da irin su Abdulkarim bin Abil Auja, wanda duk wanda ya zuwa cikin kissar Ibn Abil Auja, wanda duk wanda ya je duba Tadribin Rawi zai iya tarar da wannan karashin bayanin a can wajen. Amma sunansa ana ce masa Abdulkarim bin Abil Auja, wanda ɗaya daga cikin shugabannin Abbasiyin ya kashe a garin Basra, ya kashe shi a garin Basra, wanda shi ma yana daga cikin wanda ya ɗora hadisai na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Abdul Jabbar yake cewa an kashe su an hana su magana. Wanda daga cikin hadisan da ya danganta zuwa ga manzon Allah hadisan ƙarya akwai hadisai wajen guda 4,000 ya danganta ta ciki ya halatta halal, a ciki ya halatta haram, a ciki kuma ya haramta halal a cikin wannan littafin, a cikin wannan hadisan wanda ya danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ɗaya daga cikin shugabanni na Abbasiyin ya sanar wato ainihin ya kashe shi. To kaji mutum na biyu da aka kashe ko wanda Abdul Jabbar yake danganta kansa da su, wanda su ne magabatansa makaryata. Domin abin da yake nufi ke barin ƙara ku sa muku ku ji bayanan nasu domin ku tabbatar da ba wato kage maka masa ba.
Ba zan tafi a wannan tsarin na wannan munafuncin ba. Zan ci gaba da bayanin abin da Allah ya nuna mun. In ya zama laifi ko dole sai an bi wancan layin, to a shirye nake sai in ja baki na in shiru. Ai dubbai miliyoyi sun yi wannan shirin, dama ai haka ake yi, haka ji tsoro kai shirin, sai daga baya a ce ai duk an haɗu. To yaushe kuka ba mutane yanci suka yi magana? Kuna kashe su, kuna yanke harasansu, kuna datsa agararsu, kuna binne su da rai, duk suna nan a littattafai.
To ka ji maganan da yake cewa an hana mutane magana ana kashe su, duk suna nan a littattafai. To ga wanda yake magana a nan, wa'annan makaryatan makiya manzon Allah da suka jefa karerai suka danganta shi ga manzon Allah, su ba da Jabbar yake magana an hana su magana. Kuma in ba su wanda ya fito ya gaya mana wa aka kashe wa aka hana magana. Wayannan malaman da suka bayyana suna karantar da mu sunnar Annabi zalla gaddan ɗariyan, a'a su ne yake nufin cewa malamai ne na ƙarya da suka fito suka ce sun haɗu, sauran da suka fito wato ainihin suke ƙoƙarin toshe sunnar Annabi, su daƙile sunnar Annabi, su yake nufi wanda aka samu sa'a aka kashe wasu, wasu kuma aka fito aka tona musu asiri, su yake magana an hana su magana. Ya kamata ya fito ya bayani. Wannan bidiyon kaza ne garin tone-tone ta tono wuƙar yanka ta. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu akwai daga cikin masu na uku kenan, daga ciki akwai masu fadanci da kuma kusanta zuwa ga sarakuna da shugabanni, wanda daga ƙarshe sai su ringa ƙirƙiro hadisan ƙarya suna danganta domin girmama wayannan shugabannin da samun na goro wajen wayannan shugabannin. Daga cikinsu akwai irin su Gayyas bin Ibrahim, wanda ya ƙirƙiro hadisai da yawa wajen danganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa da bai dace ba. Sannan na uku na gaba akwai irin su wato ainihin wa'inda suke Kirkiran wasu hadisai, sai su ce irin kamar a kirkira hadisai su ce wato ainihin an kirkiro, su kirkiro hadisai su ce sun ga mutane sun shagalta da karatun Alkur'ani, ba sa karatun Alkur'ani ko ba sa yin sadaka, sai su kirkiro hadisi akan falalan sadaka, ko kuma su kirkiro hadisi akan karatun Alkur'ani wanda ba annabi ya faɗa ba, a su ne suka kirkira suke danganta mutane. Wanda fa shine irin aikin da su Bukhari da Muslim suka yi wajen tantance hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fitar da na gaskiyan, aka tace shi, aka zubar da na ƙaryan. Wanda irin waɗannan hanyoyin ne. Daga cikin su akwai irin su Abi Isma, wato ainihin Nuhu bin Abi Maryam, wato Nuhu bin Abi Maryam, Abi Isma Nuhu bin Abi Maryam, wanda shi ma yana daga cikin wanda ya kirkiro hadisi, ya daddora hadisan ƙarya akan falalan su, wato ainihin suratul, wato ainihin surorin Alkur'ani, irin su wato ainihin surori da yawa wanda ya danganta shi zuwa ga manzon Allah. Ya ka tambaye shi, ya ce saboda mutane sun shagal da karatun Alkur'ani ne ya wato ainihin kirkiro irin wayannan hadisan domin su zabarar da mutane zuwa ga karatun Alkur'ani. Duk fa irin wayannan ne fa Abdul Jabbar yake magana akan cewa an kashe, an hana su magana. Su ne yake magana akai. Da irin su wato ainihin Maisara bin Abd, irin su Maisara bin Abd, duka suna daga cikin mutanen da Abdul Jabbar yake magana ce an hana su magana, an kashe wasu, wasu kuma an hana su magana, daga baya sai aka ce an yi ittifaki. To ka ji maganganun da nake so ku gane ɗalibai da ƴan uwanmu ɗalibai ku gane game da irin wa'innan maganganun da yake nukuɗar da nake so ku gane kenan. In kuma ya ce ba haka bane, su ɗalibansa su fito su gaya mana waye. Sannan da aka zo aka dakatar da zaman, me yasa bai fito ya magana ba? Da aka dakatar da zaman, me yasa bai fito ya magana ba?
An yi ko ba a yi ba?
To saboda haka wannan maganganun su ne nake so jama'a in an karar da ku. Kuma wallahi gashi, qul ja al haqq wa zahaqa al batil wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Wannan shine abin da nake so in bayyana muku. Wanda yake ganin ba daidai bane yana iya zuwa shi ma ya kafa lokacin shi ya karatu ya ce ba daidai bane, amma ni na gaya muku inda ya nufa ne. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi ne da ku baki ɗaya. Abin da na kuskure, Allah ya fi mu da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.